أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المكرمين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله عليه وسلم. Na wannan gida na gidan Sayyida Fatimatu Zahra, ƙarƙashin wannan inuwa ta masoyin manzon Allah shekaru da dama, Malam Bashir Ɗandago. Sannan muna tuno shekarun da muka shuɗe muna riƙe da juna a cikin wannan soyayya har zuwa rana mai kamata yau, kusan shekaru 20.
Kun tare, ka tare, ka tare.
Haruna. Sai kun zauna. Yauwa. To muna gode wa Allah bisa wanzuwar wannan ƙauna har zuwa wannan rana ta yau. Abin da ya faru yanzu na wannan kasida da aka gabatar, wacce ta wuce gaban can, idan akwai wata cancanta da ya kamata al'umma su sani na musulunci, to babu cancantan wanda ya cancanta a san cancantar ta irin Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, domin cancantar ta yana gaba da dukkanin wata cancanta ga mutum wanda yake mubsiri. Wata rana an tambayi wato Sheikh al-Islam Alhaji Ibrahim Niyas a cikin littafinsa Sa'adatul Anami, babi shehu yayi guda ga wanda wato hamziya ta Imamul Busiri uzuma da bisa wanzuwar wannan ƙauna har zuwa wannan rana ta yau. Abin da ya faru yanzu na wannan kasida da aka gabatar, wacce ta wuce gaban can, idan akwai wata cancanta da ya kamata al'umma su sani na musulunci, to babu cancantan wanda ya cancanta a san cancantar ta irin Sayyida Zahra alaiha salatu wassalam, domin cancantar ta yana gaba da dukkanin wata cancanta ga mutum wanda yake mubsiri. Wata rana an tambayi wato Sheikh al-Islam Alhaji Ibrahim Niyas a cikin littafinsa Sa'adatul Anami, babi shehu yayi guda ga wanda yake da buƙatar ya je duba ya karanta akan matsayin Sayyida Fatimatu Zahra, da inda shehu ya muƙaranarta da cewar babu wata ƙudubaniya uzuma da ake yi face ƙarƙashin inuwarta. Irshadatun Rabbaniya ku da aka bugun Al-Qutbul Maktum Shehu Tijani a cikin wato Irshadatun Rabbaniya, littafin da Shehu Tijani ya yi sharhin wato Hamziya ta Imamul Busiri. To Shehu Tijani da ya zo akan magana akan al'imamu Hassan da Imamu Husaini, da Shehu Tijani ya gangaro da bayani sai ya ambaci wato hadisin nur. Hadisin nur ɗin nan shine hasken tajallin Ubangiji na farko. Menene wannan tajallin? Allah subhanahu wa ta'ala yana da tajalliyatu al'azaliya a cikin wato ainihin kasantattu da Allah ya yi. Amma menene farkon buruzin tajallin zati? To wannan farkon buruzin na tajallin zati shine manzon Allah, haƙiƙatul muhammadiyya kenan, wacce Ita wannan haƙiƙa ita ce take tasrifin duk abin da ka gani. Duk wani abu da ya girma daga alamin wujudi na farko, shine tajalliyatu zati na Adamun farko, zuwa ƙarshen tajalliyatu da Allah zai yi a halitta, to juyawa da tasrifin wannan haƙiƙan ne. Kar ka yi zaton akwai wani mai daraja da yake motsi da wata daraja, ko ka fahimci ta ko ba gane ta ba, ka ɗauka ba ta manzon Allah ba ce. Wallahi tasa ce. Wahami ne kake yi, kake zato akwai wani mai darajar da yake da daraja tasa ta kansa. Dukkan abin da ka gani tun daga farkon buruzin tajalli a babul wilaya, waliyan da Allah ya yi tun daga Annabi Adamu har zuwa ƙarshen tashin duniya, inda sunansa waliyi ne, to yana cikin wannan tajallin da annabi yake ara masa dama yake motsi. Duk kuma rigar da ka gani ta manzon Allah ce a jikinsa. Sai dai idan giya ta ɗebe ka a cikin hadratu sukuru, to sai ka ɗauka cewa wannan rigar ta wannan waliyin ce da kansa ya ƙirƙire ta, amma a hakika ba shi da ita. Ƙwanƙwasa ƙofa arifai da Allah, za su gaya maka zaubaninsu, narkewar da suke yi a wannan halara, ta yadda ma ba sa iya tunkarar sanin haƙiƙaninta. A cikin littafin Iqazul Himami na Ibn Ata'illah al-Iskandari, wata ran ina yaro ƙarami a Mandawari, shi Ali Harazimi yana karanta maganganun Ibn Ata'illah al-Iskandari, ni kuma ina zaune. Wanda suka halarci wannan karatun sun ganni a wannan zamani in suna nan. Don lokacin da ake karatun littafin na shi Iqazul Himami, duk lokacin da za a karanta nakan samu dama a sati in halarta ko su ɗaya ko su biyu. Ibn Ata'illah al-Iskandari ya ce, Aba Yazid al-Bastami ya ce, gusna buhuran waqafat al-anbiya bi sahilihi. Mun yi nutso a cikin wato wani kogi wanda manya-manyan akabiru da annabawan da ba mursalai ba suka zamanto suna harara gefe a gefen wannan kogi din. Wannan kogin, Ibn Ata'illah al-Iskandari ce, ka san wani kogi ne? Ce a'a. Yace to wannan ita ce haqiqatul muhammadiyya. Wannan tajalli Allah ya baiwa manzon Allah wannan tajallin ne domin ya zamanto cewa dukkanin wani mai ado a halar Allah da ado na manzon Allah zai yi ado. Da wannan idan ka gane ka sha abin da mazaje suke sha, to a nan ne za ka yi ɗimuwar da za ka ga cewar haƙiƙar muhammadiyya ba abu ne wasa ba. To ya kake sifanta tajallin Sayyida Zahra Fadimatu Zahra daga wannan halara ta muhammadiyya? Me za ka iya fahimta in kana arifi da Allah, in kai masanin Allah ne kai? Me za ka iya ganewa? Arifi kake da Allah da manzon Allah, arifin da yake tafiya, ko arifi kake wanda yake zaune kamar mazaunin ruwa a waje ɗaya? Shahudi ya bayyana bambancin waɗannan arifai da kuma lungunan masharabi irin nasu. Ruwan da yake gudana yake a kogi a zaune a waje ɗaya ba daidai yake da kogin da yake gudu iska tana buga shi ba, kana jin ƙarar ruwan yana car yana zuba yana tafiya, ba kamar san inda zai je ba. Haka bambancin arifai ke masana Allah. Saboda haka daga gidan nan na Sayyida Zahra ne dukkanin bayi suke ɗaukar saiti. Shekaru kamar 84 zuwa yanzu, akwai zamanin da Shehu Hassan Bin ya zo aka yi wani majalisi a Kano daga Kaula a gidan wato Ubawaru, Ubaringim nake so in ce, ba Wawaru ba, a nan daidai SAS. Idan muka tashi daga Haya Islamic, mu muka shiga kullum da magariba sai mun je mun zauna wannan majalisi. Shehu Mudi Salga shi yake tarjama da ainihin abubuwan da Shehu Hassan Bin yake faɗa.
Ya zo ne a wannan lokaci, ya kai wata 6 a zaune a ƙasar nan. Wanda suka yi wannan zamanin sun san wannan majalisin da aka yi. Shehu Saddin ya koro bayani na ausiya'u, halifofin Allah a bayan ƙasa, tarjama kenan a kaset a lokacin ake rikodin. Da aka koro bayani tun daga Annabi Adam ana faɗin halifofin Allah a bayan ƙasa, da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, Shehu Saddin ya fara faɗar wa'annan halifofi na Ubangiji. Da ya jere su sai da ya ƙure zuwa ga khatamin nabi na wa mursalin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa nan wajen sai Shehu Saddin ya tsaya, ya ce halittar duniya tana ganin cewar mutane ahlul zahiri sun ɗauka cewa da annabi ya bar duniya khalifanci gun sayyidina Abubakar ya koma. Sai ce amma al'amarin a wajen mu ahlul tahqiqi ba haka yake ba. Sha Saddin ya ce sai da faɗi mata Zahara ce take riƙe da wannan mukami har zuwa wannan watanni guda 6, domin tana numfashi a duniya sayyidina Abubakar ba zai iya zama halifar manzon Allah ba, saboda sanin wane ne hakikar Muhammadiyya. Magana kuma ce ahlul zahiri waliyai suna kallon wato ma'abota zahiri, ai ya ishe mu ma hatta akan qadiyya ta Sheikh Abdulsalam Al-Asmar Al-Faituri, ta yanda yake nuna tafiyar ma'abota zahiri, ulama'u shari'a da kuma wanda suke da tahqiqi masana Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda yake wannan sani na Ubangiji ba wani abu ba ne wanda mutane suke masa wata siffa. Jahilai da jahilai shi yasa suka maida wato ma'arifa ta koma cewa abu ne ma wanda yake har amawa suke zagin yadda bayan Allah suke sha wahala suke samun danshi na irfani, wanda yake inda magana zai akan babu to da dukkanin mutane sun gane ma masu da'awar ma suna kan irfanin ba kan irfanin suke ba. Kuma shi ne farkon abin da Sheikh Islam ya Shehu Ibrahim da ya zo garin nan, aka tari cincirin aka ce Shehu duk wannan muridai ne, masoya ne, mabiyanka ne. Shehu Ibrahim ya ce wa'annan al'ummar da nake gani gabaki ɗaya aka ce. Shehu Ibrahim ya ce aina muridi minhum, waye za a isa a kira ga ce wannan muridai ne? Shine abin da nake nufi wannan idan muridina. Fa inna muridi a'wadhu min al-kibrit al-ahmar. Shehu Ibrahim ya ce muridina ya fi jazzai ba wahalar samu. Wannan magana tana nan ka duba cikin Jawahir Rasaili na Maulana Shehu Ahmad Abdul Fatah Rawawi, ya yi iktibasi daga cikin Rasailu da ya tara na Shehu Ibrahim a zamaninsa. Saboda haka halara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadara ce mara wato gam gefe da kuma ainihin wato madakata ga waɗanda suka san waye ne hakikanin manzon Allah. Domin idan dai zaka amsa sunanka ka shiga wannan addini, kana ƙarƙashin wannan sunan Islam kake amsawa, a ƙarƙashin inuwa annaba kake, sai dai ko ka ƙirƙiri wani addinin naka daban wanda aka yi masa wasiya daga Rabbul Izzati akan wannan addinin, baban Hassan da Husaini, zakin Allah da yake babu wanda ya yi wa Allah abin da Imamu Ali ya yi in ba annabi ba ne kai ko wasiyin annabi. Ya rawaito a cikin wannan littafi da na faɗi sunansa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwadin nasi kaffan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, in ji Imamu Ali, ya fi kowa a cikin halitta Allah tafin baiwa. Amin. Ya fi kowa tafin baiwa. Sannan wa'aufahum zimmatan, manzon Allah in ji Sayyidina Ali ya fi kowa cika alkawari da kuma ainihin kiyaye zimma ta kowane irin mutum ne ga wanda ya bashi wani abu na ainihin wato wilaya ko ya jibance shi. Sannan manzon Allah ya zamanto, in ji Imamu Ali, shine alyanun nasi arikatan, Ya fi kowace irin halitta taushin halaye, halayensa kyawawa ne, masu taushi ne, har ta kai Imamu Ali ya ce manzon Allah alaihi salatu wassalamu ya kasance baya kyarar sahabbansa yayin da suke magana, sannan yana sunkuyar da ganinsa a ƙasa ya daɗe fiye da yadda yake ɗagowa ya kalli sama. Sannan manzon Allah ya kasance baya ainihin waiwaye kowane lokaci kamar yadda mutane suke waiwayawa, mai mustaƙimin wato tsayuwa ne. Imamu Ali ya ce asdaqun nasi lahajatan a cikin wannan littafi, manzon Allah ya fi kowa gaskiyar magana. Lam yatakallam fil ghadbi war riba illa bil haqqi. Manzon Allah bai taɓa magana a cikin halin fushi ko halin yarda ba sai da gaskiya. In ka duba illar karɓar ruwaya a gun Ahlul Baiti, a nan wajen akwai nukuda da za ka ga wasu wanda ba ahlul baitin ba rawaito babi suke yi a cikin littattafai, sai cewa an ware babi a cikin wanda manzon Allah ya wa ko ya shi ma kasance alƙazi yana ta ma alfasha ba wala sababan ba mai ko ya tsine masa ba tare da haƙƙinsa ba. Babu na guda a cikin addinin nan namu. To wannan shine abin da muke kai mutane, muke nuna musu cewar su koma wajen 'ya'yan gidan manzon Allah. Sai ba wai an wulaƙanta ragowar mutane ba ne ko malamai ko wasu masu girma ba za su iya. Wannan baiti ne na isma, duk abin da zai fito da shi a tsarkake zai fito. To yau ga Imam Ali a cikin wannan yadda yake siffanta manzon Allah, manzon Allah ya koma cewa baya magana a cikin halin yadda ko fushi sai da gaskiya. Amma wasu kuma ga su sun ce in yayi fushi yana iya faɗar wata magana wacce ba dai ba, ko ya zage ko ya tsine maka albarka, ta yadda ma in yayi maka hakan to babi ne gashi nan Allah zai mai kafara gare ka. Wannan ba ku gane babi ne guda, ku je ku duba littafin ku gani, na mu za ku gani cewa waɗanda duk suka karkata suka bar Ahlul Bait a nan, suka yi uwa makarbiya da malaman da ba Ahlul Bait ba, shikenan sun halaka a dan waya. Za su ɗauki manzon Allah yana iya zagin ka, yana iya tsine maka albarka ba tare da ainihin haƙƙin ka ba. Domin hadisin ƙarshe cewa ke faj'allahu kafaratan, ko ka sanya duk wanda na zage shi ko na tsine masa ba tare da haƙƙin ba zama kafara gare shi. Wannan dabara ce. Akwai manyan mutane da manzon Allah ya tsine musu albarka, ya kore su ma daga Madina, mun riga mun sani, saboda munafikai ne. To saboda haka lokacin da annabi lamari ya dawo hannunsu, da annabi aka rawaito annabi ya zo a Maka a wajen maganar ɗaki da Hajar al-Aswad, kaga a cikin hadisan nan ka koma za ka ga cewa wai annabi ne yafinsa garin ɗaukar abin nan ɗin ya zare, wani zalika ba a ƙara ganin sa tsirara ba sai wannan rana. Wannan rana ce kawai aka taɓa ganin annabi tsirara. Ka ji ba, mayafin annabi ya yaye, an gan shi tsirara. Hadisi ne fa, hadisi ne fa, hadisi ne fa. Annabi ya zo ya daga, zai daga dutse na Hajar al-Aswad, sai kwarjallansa ya yaye. Wa ma ru'iya uryanan illa zaka al-yawm. Ba taba ganin annabi tsirara ba sai wannan rana. An yi muku dabara, an cusa ku, an yi tsirancin annabi. Kafin ya zo haka suka yi wa Annabi Musa dan uwansa, suka rawaci hadisin Annabi Musa yayi ana zargin yana da ko dukkan ku kun karanta hadisin, ko ya karanta hadisin Annabi Musa, mutanen su sun zargin yana da ainihin tarin kaya. In nace maza sun san me nake faɗa, ba na so in faɗi abun haka. Eh, a wata halitta ce haka da maza suke da ita wacce take kumbura ta zama rindimemiya, ana dai kun san abin da nake faɗa. To saboda haka ana zargi wai shikenan ran nan Annabi Musa ya a kogi ya cike kansa yana wanka, ya ɗora kan wani dutse, wai sai dutsen ya kama tafiya da kayansa. Bayan ya gama wankan ya fito, sai Annabi Musa ya dinga bi zai ɗauki kayan, sai gashi nan yana bin dutsen, yana bin dutsen har sai da fito cikin mutane. Daga can sai aka ce au, ashe abin nan da ake cewa yana da shi, kun ga ba shi da shi. Halittarsa ta halitta ta tsirara ta gama bayyana. Haka suke yi wa annabawa. In baka sani ba, haka zaka je kai karatu. Daga nan ne kuna ganin yanzu banda wato wa'annan masu tsarkin zuciyar malaman ɗariƙa a cikin musulunci, dukkan firƙoƙi na musulunci, wasu malamai ne suka fito in banda yan ɗariƙa suka ce annabi iyayensa ba yan wuta ba ne.
Amma kana kallon mutane da yawa, manya-manyan malamai, taka musu da kasancewa su sunna ne, an ɗaura su akan cewa suna ban sunna annabi. Kaga iyayen annabi yan wuta ne a wajen su. Mabiya Ahlul Bait, yan Shi'a da yan dariƙa, su kaɗai ne a duniya suka ce iyayen annabi ba yan wuta ba ne. Har ma aka fito da yana cewa ai dama wannan aqida yan Shi'a ce. In kun ga wa'annan sun ce sun kare iyayen annabi, ai dama aqida yan Shi'a ce cewa iyayen annabi ba yan wuta ba ne. Domin yan Shi'a ne su ne ba su yarda cewa Abdullahi dan wuta ba ne ko na Aisha ba yan wuta bace, hatta Abi Talib ba su yarda dan wuta ba ne. Aka ce saboda alaƙar su da Sayyidina Ali ne. To ina ne suka zama yan wuta? Kwakwalwa ta toshe musu, an zo ana yaƙi da irin wannan miyagun abubuwan, ana yaƙi, ana so mutane su farko su fuskanta. Yanzu me kake nufi? An barka da imani kai musulmi, ko darajarka, ka dubi na Aminatu, kai imani yan wuta ce, mushrika ce. Innamal mushrikuna najisun, inji Allah. Kaga a nan fa abin da ake so an maka, mahaifiyar manzon Allah, in aka ɗauki wannan aya aka hada, mece ce ya sunanta? Kai dai musulmi ba za ka fasa karanta innamal mushrikuna najisun ba, dukkanin mushrikai najasa ne. To an zo an maka dabara, an ce ya je kabarinta zai ziyara, aka ce je, ya ce zai nemi mata gafara, aka ce kar kai domin mushrika ce. Kuma da sunan sunna cewa yanzu in haƙiƙar nan gaskiya ce, kafin a je ga karatu a kwalwarka, dan Allah dan annabi, idan da iyayen annabi yan mushrikai ne ko kafirai ne, da Sayyidina Abdullahi da Nana Aminatu, dan Allah manzon Allah zai iya kiran kalma ɗaya ta cewa a zuwa ba Allah a kwarin Makka? Na tambaye ku tsakaninku da Allah, ta yaya za a yi da'awar musulunci ya fito kwarin Makka, duk kafiran Makka sun san gidansa kafirci ake, iyayensa daga gidan kafirai ya fito, shi kuma zai ce musu zai yake su kafirai? Ta yaya zai kira ya ce ku kafirai, gashi gidansa shi ne ya fito? Dan Allah, akwai wata ruwaya ɗaya da aka taɓa samun kafiran Makka sun wa annabi gori da cewa ka daina kiran mu kafirai, kana cewa mu zo mu ba Allah, ai kai ma iyayenka kaza. Ba za su goranta masa ba? Dan Allah ba su goranta masa cewa ba shi da yaya ba? Suka ce abtari ne, shi ne mai yankakken baya, har Allah ya saukar da a suratul Kausar ya ce inna shani aka huwal abtar. To sun goranta masa cewa ƴaƴansa suna mutuwa, Ibrahim ma'azam ya rasu, wane ya rasu, wane, suka ce abtari ne, mai yankakken baya ne. To si masa gori da haihuwa bai fi sauƙi ba akan in an samu labarin cewa iyayensa mushrikai ne? Ai wannan sai ya fi abin kamawa. Ba mu da hankali, an yaudare mu, an samu aka wani layi, an raba mu da 'ya'yan gidan annabinmu da sunan shi'anci, an sa mana rigar shi'anci da ka tunkare su shikenan. Kuma a duniya kana da ikon ka tunkare kowa ka rabe shi, ba wanda zai zarge ka. 'Ya'yan gidan annabi su suka ce zan daga nan ma mu kama wanda muka san ya dage ya zo yana haska gidan manzon Allah, mu ce ya zagi manzon Allah, mu je mu danƙare shi a cikin kurkuku mu kulle saboda zalunci, mu ce ya zagi manzon Allah. Saboda haka ƴan uwa, a ga Shehu Baban Shehu a zaune a wannan halara, bai kamata in yi su kuwa a wannan waje in wuce, don zan iya ni in na miƙe a nan ba na son ƙwaƙwalwata ta kwance, in ta kwance sai ka ga kuma riƙo ni zai wahala. Amma dai ya kamata ƴan uwa musulmi su farka, su farka akan wannan kalma ta Shi'a, su farka akan wannan kalmar ta Shi'a, su farka. Duk wanda yake ganin magana ta ba haka bace, to ya je ya samu littafin Shehu Abul Fatahi, ya buɗa Jawahir Rasaili, ya je ya duba wasiƙa Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ne ya rubuta takarda, ya ce Ahlus Sunnati wal Jama'a a tawa'iful Islami. Shehu Ibrahim ya ce tawa'iful Islami kullaha, dukkanin ɗa'ifofin musulunci, ƙungiyoyi ƙungiyoyi na musulunci, Shehu Ibrahim sai ce Ahlus Sunna wa Shi'a wal Khawarij idza ta'ammalta al-ikhtilaf bainahuma tarahu ikhtilafan khafifan, in Shehu Ibrahim, la yu'addi ila tabagudi wa tahasubi wa tanafuri. Bambancin da aka samu, ikhtilafi, sabanin da aka samu, saɓani ne, inji Shehu Ibrahim, wanda ba zai sa a yi gaba ba ko a ƙi juna ko a guje wa juna, ballantana ya fitar da wani daga cikin da'irar musulunci. Yanzu ka fi Shehu Ibrahim sanin suwaye yan Shi'a? Kai da ka fito yau kana ɗan ɗari kana zagin yan Shi'a, kana so koya Shehu Ibrahim bai san suwaye yan Shi'a ba? Muna cikin kuskure, muna cikin kuskure, muna cikin kuskure. Ba mutumin da zai da'awar bin wani wali ya kauce 'yan gidan manzon Allah.
Babu wannan mutumin, sai dai bai san waliyin da yake bi ba. Ai da ka bi wali, to ka tabbatar kana bin 'ya'yan gidan manzon Allah kenan. Ai su ne ainihin tsoron waliyai ma in ka kama su, halar da za su kai ka kenan. Shi wali dama ne ma yake ka zo gunsa, ka zo gunsa, shi ke so ka gane. Ai dukkanin wali Allah yake nunawa, ba wai kansa yake zuwa a ta zauna a gane wali kuma a ta a zauna a gina wali ido ba. Shi wali, amfanin wali shine kama kai ka zuwa ga Allah. Ka karanta da kyau ka ji ibarar sufaye da waliyai. Ka kasance kai ne muradin Allah, ba ka zama muridi ba ko ka dawo a muridi. Duk yayin da shehi ya mai da kai muridi, to sai ya mai da kai, sai yake mai da kai ka zama muradin Allah. Cikin diwani ga shehu na ya ce muradi na in suka bayi ila hadratul barr rahim ilahuna. Haka shehu ke faɗa a cikin diwani cewa ni buri na in kora bayan Allah su tafi zuwa hadarar ubangiji. To saboda kana ganin wani wali ne ke neman ka, ka zo ka zama masa liability, ko ka zauna kana tafa manta mulki a halarsa, me zaka ne? Shi ya shagaltu da abin da yake bautawa mahabubinsa, kai kuma ka zo ka ce wai kai shi ka gane. Ta za ka gane shi? Wayannan yara da suka rera wannan kasida ta gidan Fadima, ni ma Bashir wasu nawa ne yaran nan? 23. Wallahi haula wala quwwata, abin ya burge ni, abin ya burge ni. To yanzu ƴan uwa, wannan kara da muka gani da ake wa manzon Allah, mu zo mu duba mu gani karan nan ga ta nan karar muna kallo da Malam Bashir yayi wa manzon Allah iyaka abin da zai iya da iyaka ilimin da yake da shi. Kalli abin da yake wa gidan manzon Allah a yanzu, kalli abin da yake wa gidan manzon Allah. Kuma yi wa kara ga gidan manzon Allah tsayawa ne ba ma yi mu ne gane. Ko Shehu Ibrahim da zai bar duniya, da ya tashi rubuta wasiya, saboda tsabar ya koyi da manzon Allah, Aliyu Sisa ya dora shi, shine halifa ta wannan. Kuma Aliyu Sisa nan kuna kallon matarsa Shehu sunanta Fatima. Haka Shehu Ibrahim ya haɗa wannan aure na Sayyidi Ali Sisa da Fatima saboda ya nuna wa mabiyansa irin matsuwarsa da gidan manzon Allah. To da yake shehun shehu ne, da ta tashi hawa sai ta haifi kuma Imam Hassan Cisse. Ali, Fatima, Shehu Ibrahim ya haɗa aure suka haifi kuma Imam Hassan Cisse, wanda da ku muka tafi ziyararsa shekaru 20 da suka wuce. Akwai wasu daga cikin kuna wanda sannan tafi ziyara kaza aga diyafan mu ai a gidan Imam, saboda sanin wannan wasiyar ina zuwa duk ƴaƴan gidan Shehu sai da mara tana nan ban je gidan ta ba. Shehu Janna nan ban je ba, har ya zamanto abin ma ya zama kaman abin nan. Ina gidan Imam Hassan Cisse saboda shine imami a gidan a jami'in Shehu, kuma babansa shine halifa rubutacce da gun Shehu Ibrahim, shine halifa da Shehu Ibrahim ya dora Aliyu Cisse, saboda ishara zuwa waccan khilafanci da manzon Allah ya gada wa Sayyidina Ali da muka kasa ganewa. Muke cewa kuma ba mun an faɗa kuma a cikin sahabbai kake yi, saboda ka faɗa abin da annabi ya zartar. Wannan annabi aka yi bai yi wasiya ba, sai akan manzon Allah za ku cire wasiya ku ce ba yi ba. Adamu ya shi su, Ibrahim ya wa Isma'ila bayan sahabbai suna nan nasa, Isma'ila sahabbansa suna nan Larabawa, yayi wa kaninsa Ishaqa kamar yadda manzon Allah ya yi wa kaninsa Ali. Ishaqan sahabbansa suna nan, ya dora ainihin wato ɗansa Yaqubu ya zama annabi. Yaquban yana nan da sahabbansa, ya ɗora ɗansa Yusuf ya zama annabi. Saboda ba ku da saboda an tafi da hankalin koje ɗaya, an zo gidan manzon Allah kuma ana yi wa manzon Allah baƙin ciki da ahlul baiti da bukulu. Wai manzon Allah ba su Ali ba ne suka gaje shi. Ko faɗin haka ya zama to ka tukushe sahabbai. Ba matsayin su ba ne wannan guri, matsayin su bi Ahlul Bait bayan tafiyarsa. Shi sa mai ce inni tarikum fikum, sahabban yake gaya wa ba kai ba tukunna. Sahabban aka ce su ba Fadima da Ali, inni tarikum fikum as-saqalain kitaballahi wa itrati tsatsona ahlul baiti ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di abadan. Daga kauce wannan sai bata ina zaka? Ko wancan satin mun karanto yayi, mun buɗa muku a period tafsiri ko period tafsir, tafsirin Shehu Ibrahim. Ba mun buɗa muku inda Shehu ya ce laqad awsan nabiyya inda mautihi ba? Shehu Ibrahim ya ce manzon Allah yayi wasiya da gaske inda mautihi yake da duniya. Da wa Shehu Ibrahim ya ce wasiya?
A cikin littafin Riyadu da Tafsir da Ahlul Baiti ya kawo ya sarbin su, ya kawo Imam Ali, yace da su aka yi wasiya. In Shehu Ibrahim mun ɓoye zan mun karanta. Haka nan da aka zo aka ji baɗi manzon Allah bai ga Allah ba, Shehu yana zuwa gawa ne gawa ne, har wanda muke ganin a cikin sahabbai akwai wanda kuce bai ga Allah ba, a ciki har da matan manzon Allah da Aisha Ummul Mu'minin, Allah ya kara mata yadda, tace bai ga Allah ba. Shehu Ibrahim yana zuwa a wannan zamanin ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa surati wa kulli suwa haza wara wara'i. Kai suka ce Shehu ya wulakanta sahabiya ne ko da Aisha ya gaya magana? Zauƙin sa da sanin sa, irfanin sa da manzon Allah ne isa shi yace ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa surati wa kulli siwa haza wara'a wara'i. To siwa haza ɗin nan duk maganganun da aka yi a baya ko maganar waye, sai Ibrahim ta aje ta a gefe, ya ga Allah kawai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Uswatul Abrar. Fadima ce duniya ta, Fadima ce lahira ta, wanda bai san mai nake ba, sai ya bar ni da kaddara ta. Rabbu karɓa abin da zan yi, nai ta aikin babu layi. Ko ina yi kai kake yi, jallaga kokon barata. Kai salati gun ma'aiki wanda shi ke ba mu ɗauki. Babu bawa ba saraki, shugaba ne sitirata. Rabbu kai ka tsayar da raina inda zan ta farin ciki na. In ka ida mun nufi na ga ƙofofin a buɗe inda ba a bauɗe-bauɗe. Sanda duk wani rai ya shuɗe su suna nan hattara ta. Dole na yi ta kiran sharifai tun da daina ladifai sai na ce cika ƙorama ta. Kai sharifai zan yi zance, kar ku ce mai zai kasance. Tun da ba mai cin madace sai da su makurar nagarta. Masu aikin tabbatarwa, masu ikon dakatarwa. Rabbi ya gama kaddarawa sai na shimfiɗa shimfiɗa ta. Babu rai in ba sharifai, ba jiki in ba sharifai. Rayuwa in ba sharifai babu mai gane irin ta. Su sharifai sitira ce mai wadata mutum da dace. Wanda duk ya ci yawanci arzikin su miji da mata. Su ake kallo a ɗauke duk musibu nan a take.